Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai. Yana mai farin ciki da zagowar wannan rana ta 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi daidai da wata da kwana na 2 ga watan Afrilu na shekara ta 2022 miladiya, inda muke gabatar da rabon kayan abinci da saura da sutura da sauran ababe ga al'ummar jihar Zamfara. Ina mai miƙa saƙon gaisuwa ta ga al'ummar jihar Zamfara da ɗaukacin al'umma musulmi na duniya, da fatan Allah nuna mana mun gudanar da wannan ibada a cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah ya ba mu damar sanya ikilasi a wannan ibada. Wannan babbar dama ce a wurinmu da komawa ga Allah domin addu'o'i, domin samun sauƙin lamuranmu na duniya da kuma tsira ranar gobe kiyama. Wata azumi wata ne mai alfarma wanda ya kamata mu yi amfani da shi wurin miƙa wa Allah Maɗaukakin Sarki matsalolinmu da ke addabanmu da al'ummarmu na wannan jiha da kuma arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, tare da neman Allah ya yaye muna wannan matsaloli baki ɗaya, saboda wannan nauyi ne da ya rataya wuyan. Don haka nake kira ga al'umma da mu dage da addu'a da ibada da kuma karatu na Alƙur'ani mai girma domin samun kusanci ga mahalicinmu. Ko da yake babban matsalar da ta fi damunmu a yau ba ta wuce yaƙi da 'yan fashin daji ba. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sauƙi da nasarori da muka samu a lokuta daban-daban. Insha Allah ba za mu gaza ba har sai mun samu cikakken nasara a wannan hoɓɓasar. Kamar shekaru da suka gudana na baya-bayan nan, wannan shekara ma ta zo daidai da lokaci da al'amurorin duniya suke fama da ƙalubale tattalin arziki na duniya, musamman tashin farashin kaya masarufi. Akan haka ne muke gani ya zama wajibi mu ƙara himma wajen tallafa wa mutane, musamman masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu. Kamar yadda muka sani, wannan al'amari ya shafi ƙasar Najeriya, wadda jihar mu wani ɓangare ne nata, musamman duba da cewa mafi yawa al'umma wannan jiha suna dogaro ne ga aikin noma domin samun abun cimaka a shekarun nan. Matsalar tsaro ta shafi noma da harkoki na tattalin arziki, wanda ya ƙara ta'azzara matsalar tashin farashin kayan abinci da abubuwan morewa rayuwa. A sanadiyar haka ne wannan gwamnati ta ga ya kamata ta ninka abubuwan da take yi na kawo sauƙi ga al'umma wannan jiha, musamman ma a cikin wannan wata mai alfarma. A wannan shekara mun kashe kuɗi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 818 da dubu 209 wurin sayan buhuhuwan kayan abinci guda 125,701 da kuma kayan sutura guda 40,000. Waɗannan sun ƙunshi shinkafa buhu 21,083, sai suga buhu 14,264, sai gero buhu 10,491, sai masara buhu 6,991, sai madara Katon 9,206, sai man gyaɗa galon 22,590, sai wake buhu 1,076, sai kayan sawa guda 40,000. Baya ga wannan, za a yi ciyarwa a dukkanin masallatai na Juma'a da suke ƙananan hukumomi 14 a faɗin jihar nan. Zan yi taro ko kuma na yi taro da limamai yau ɗin nan da maraice domin yi musu bayani na shirin da aka tsara a kan ciyarwa. Haka kuma ita ma ciyarwar da muka saba yi ta rumfuna 2,050, 2,516 da ke wannan jiha tana nan kamar yadda aka saba, za a ci gaba da shi. Haka kuma ina amfani da wannan dama domin jinjinawa da ɗaiɗaikun al'umma da ƙungiyoyi da ke ba da tasu gudunmuwa wurin taimaka ma al'umma da abinci a cikin wannan wata, domin ƙarawa kan gwamnati wani ƙarfi. Sannan kuma ina mai ƙara ba su ƙwarin gwiwa da su ci gaba da irin wannan aiki domin samun lada da abinci wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu za mu ci gaba, za mu yi amfani da darussa da muka koya a baya domin inganta yadda za a gudanar da wannan rabon kayayyakin. Ina kira ga duk wanda aka ɗora ma wannan nauyi na wannan aiki da ya ji tsoron Allah, ya yi adalci, domin gwamnati ba za ta lamunta ba ga duk wanda aka samu da wani almundahana da wurin domin wurin gudanar da wannan aiki. A ƙarshe, ina addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi ibadunmu, ya ba mu zaman lafiya da kuma ƙaunar juna, kuma ya sa wannan ibada da za mu yi ta zamo karɓaɓɓiya a wurin shi. Ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara da cewa wannan dama ce da Allah gwada mana wannan wata mai albarka da mu yafe ma juna, mu ci gaba da son juna, mu ci gaba da biyayya, mu ci gaba da zumunci, domin wannan abu shine zai taimake mu. Mu cire ƙyamar juna, mu cire hassada, mu ɗauki cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya aikin shi ya gama. Mu ɗauki cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Mu ɗauki cewa wannan jiha ba mu da wata jiha wadda ta wuce jihar Zamfara. Duk abin da ya samu ɗan Zamfara, mu ya sama. Da yawan mu idan ba mu bisa kan madafun mulki, muna iya mu koma wasu garuruwa, amma 'yan Zamfara suna cikin Zamfara. Don haka mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi, mu yi domin taimaka ma al'ummar jihar Zamfara kamar mu ne ke ciki. Wannan shi zai kawo mana sauƙi. Sannan akwai kaba'irori da ake yi daban-daban a cikin wannan jiha ta Zamfara. To muna so al'umma su ji tsoron Allah, su bari, a tuba domin samun sauƙi cikin haɗarin da muke ciki na wannan ta'addanci da ke addaba wannan jiha ta ta Zamfara. Ina godiya ga al'umma, ina ƙara kira ga al'umma da cewa a ci gaba da addu'o'i na musamman a wannan wata domin samun sauƙin wannan lalurar da ta game arewacin Najeriya haɗi da Zamfara State. Allah shi ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah shi nuna mana ƙarshen wannan wata. Allah shi ba mu lafiya, shi ba mu jimiri, shi ba mu ladar wannan wata da muke ciki. Na gode, Allah ya saka muku da alheri.